Har zuwa na takwas, mu sa bayani akan darasi na kaza, wato kashi na kaza, sai mu sa lamba. Kenan duk in ka bi shi zaka ga idan ka saurari na farko zaka ga akwai lamba ta biyu, idan ka ji ta biyu zaka ga akwai ta uku, har zuwa abin da ya sawwaka. Da haka ga wanda suke bibiya a Instagram ko TikTok, to za su gan shi a kakkatse ne, bidiyon mun yi su rarrabe saboda ba za su ɗauki bidiyo mai tsawo ba. Kaga kamar yadda Facebook zai ɗauki bidiyo na awa 1, abin da ma ya haka nan, to kaga Instagram ko TikTok ba za ka ɗora mai bidiyo mai irin wannan nauyin ba. Shi yasa sai mu rarraba shi minti 5 5 ko minti 10 10, sai mu ɗoɗɗora shi a wannan safaha, wato manhaja ta Instagram ko ta TikTok kin. To su ƙananan bidiyo muke ɗora musu, za ku gan su an sa bayani akan darasi na kaza, wato kashi na kaza, sai a sa lamba ko ta ɗaya, ta biyu, har zuwa dai abin da muka ɗora. Kenan idan mutum ya bibiya, insha Allah zai gan su rarrabe, sai ya ƙoƙari lokacin da ka ji na ɗai, to yana da kyau ka ji na biyun shi, saboda za ka ga an katse magana, an ɗauko darasi akan wani abu sai a katse saboda ba zai ɗauka ba ne, sai a raba. To in ka shiga darasi na biyu sai ka ji me ake bayani akan darasi na biyu. Idan ka ji na biyu za ka yi ƙoƙarin bibiyar na uku, shi ma sai ka ji cikon bayani akan wancan. To haka dai darussan suke. Na haka muna godiya ga 'yan uwa da suke bibiyan mu a wannan hanyoyin na sadarwa, a Facebook ɗin, Instagram da TikTok da manhajar YouTube da duk wasu abubuwa da muke ɗorawa, wata wani lokaci hatta ta Telegram da kuma safaha ta wato group a matsayin ta WhatsApp. Duka wannan abubuwa insha Allah za mu yi ƙoƙari wato mu kakkasa su, mu yaɗa su a cikin wannan manhajoji, wato domin 'yan uwa su fa'idanta su ƙaru a rayuwarsu da addininsu. Wannan abubuwa muna gudanar da su ne don mu ba da gudunmuwanmu ga addininmu bakin gwalgwadonmu. Mu ba malamai ba ne wanda za mu zamna mu tara ɗalibai mu karantar da su, mu yaye su, mu ba su ilimi. Ba mu da wannan ƙoƙari ko ilimin da za mu karantar da al'umma, amma muna iya ƙoƙarin mu bakin gwalgwadon abin da Allah hore mana na abin da za mu iya yi, mu ɗauko bayanan malamai mu fassara shi, sai mu zo mu rubuta shi, mu yi ƙoƙarin karanto ma 'yan uwa domin su ƙaru. Da haka mu muna ɗauko wato bayanan malamai ne sai muna sanar da 'yan uwa musulmi. Ba mu ne malaman masu karatun ba ko masu bayanin ba, a'a, mu muna bibiyar abin da malamai suka yi ne, bayanan da suka yi, karatocin da suka yi, sai mu ɗauko su mu rubuta su da fassara Hausa, mu yi ƙoƙarin karanta shi domin 'yan uwa su ƙaru. Za mu yi bidiyo ko mu rubuta shi a rubuce sai mu yaɗa a hanyoyin sadarwa. Wannan shine abin da muke. Da haka bakin gwalgwadon abin da Allah hore mana na gudunmuwar da za mu iya ba da a ɓangaren addinin mu, sai mu yi ƙoƙarin ba da. Kai ma duk abin da Allah hore maka a dukiyarka, a iliminka, a wani matsayi da kake da shi, to kowa na da damar da zai iya wato gudanar da ita, zai iya ba da gudunmuwa ga addinin shi. Duk addini abu ne al'umma ce gaba ɗaya. Da haka addini bai taƙaita ba sai malumma mayya mayya wanda za su zo su ɗora wa'azi, su ɗora karantarwa, sai a ce su ɗaya za a bar ma aiki. A kuma kuna da gudunmuwar da za ku iya badawa. Idan kai ba malami ba ne da za ka karantar ko kai wa'azi, to sai ka diba wace dama Allah baka, dukiya kake da ita, wato wani aiki, wani matsayi ne gare ka wanda za ka taimaka ma addinin ka da shi, ko wani ilimi gare ka. Ilimi kuma ba sai wannan na karatu addini ba, ko na boko za ka iya wani abu ka taimaka musulunci da musulmi da shi. Misali kai mushe ne kai na lakwal, a ce kana da ilimin boko, to za ka iya ta wannan ka yi ƙoƙarin kai ma ka yaɗa wani abu na addinin ka. Za ka ɗora samun wasu bayanai da suka shafi Turanci ko Faransanci, yaren da ka karanta, sai ka ɗora samun wasu ilimummuka kana wayan ma mutane da kai. Idan likitanci ne, za ka ba da gudunmawa ta hanyar kiwon lahiya da za ka ba mutane wato bayanai akan abin da ya shafi kiwon lahiya da ilimummukan da ka karanta, ka sanar da su abin da zai amfane su a lahiyar su, a rayuwarsu, a addinin su, domin su ƙaru wato a wannan. Kai ma sai ka ba da gudunmawar da kake da ita. Idan kuma kai wani ma'aikaci ne a hukuma, duk kana da damar da za ka yi wani amfani ka gudanar da shi domin ka ciyar da addinin ka gaba, ka ciyar da al'umma ka gaba, al'umma ka ta ƙaru, addinin kai ƙaru, ka samu lada, su samu wato su ma su fa'idanta. To don haka addini abu ne wato na al'umma duka. Kowa ya ba da gudunmawar da Allah ba shi ta hanyar abin da yake da shi bakin gwargwadon ikon shi, sai ba da gudunmawar shi. Allah ya san bakin damar da kake da ita, ya san damar da ya baka. Da haka idan musulmi suna haɗa kansu, kowa ya ba da damar shi, ya ba da gudunmawar shi, ya ba da gwargwadon abin da ya iya yi, to za ka isko al'umma ta ci gaba, wato an samu ƙaruwa, an samu fahimtar juna, an samu ci gaba a rayuwa da addini. Kowa ya ba da gudunmawar da Allah ya bashi, ba sai an bar wani da fanni kaza shi ɗaya ba. Malum masu koyar da ilimin da Allah ba su, su ja hankalin mutane, su faɗakar da su, su tunatar da su, su masu wa'azi. Masu hukuma wanda suke hukumomi, su kuma su ba da tasu gudunmawa a ɓangaren hukumar su, a ɓangaren mulkin su, a ɓangaren matsayin su da ikon su, suna da damar da za su ba da. Masarautu da sarautar su Masu mulki da mulkin su, kowa da damar da Allah ba shi ta hanyar ya ba da wani abu, gudunmawar da zai ba da domin ciyar da addinin shi gaba. Sannan duk wasu ma'aikata na hukuma suna da damar da za su badawa. Haka ma sauran mutane da ba hukuma ba ne, ba masu mulki ba ne, ba malamai ba ne, ko kuma ba masu kuɗi ba ne, 'yan kasuwa, su ma suna da damar da za su iya yin wani abu a rayuwarsu, addinin su, domin su ba da gudunmuwarsu, domin a haɗa ƙarhi da ƙarhi, wato a ci gaba, al'umma ta ci gaba, rayuwa ta ci gaba, addini ya ci gaba. Da haka addini na kowa ne, kowa na da damar da zai iya gudanar da wani abu domin ciyar da addinin shi gaba. Kada kai kwancin ka, kai zaman ka, kace ai kawai maluma su ne masu, wato za su zo su yaɗa addini. A su suna nasu ƙoƙari, kai ma kai naka bakin gwalgwado mana. Idan maluma sun yi ƙoƙarin karantarwa, wa'azi da sauran yaɗa ilimin muka, kai kuma kana da kuɗi, sai ka yi ƙoƙarin ba da dukiyarka domin ciyar da addinin ka gaba, domin ciyar da al'ummar ka gaba, domin taimakon addini da musulunci da musulmi. Duk kowa na da damar da zai ba da. Da haka Allah san damar da ya ba kowa daga cikin mutane, kai ma ka yi ƙoƙari da damar da Allah ya baka, sai ka yi ƙoƙarin yaɗa addinin ka da wannan. Da haka bakin gwalgwadon abin da Allah ya hore, kowa ba da gwalgwadon ikon shi. Allah ya san damar da ya ba kowa, kuma duk wanda bai ba da damar da Allah ba shi ba domin ciyar da addini gaba, domin ciyar da al'umma gaba, domin al'umma ta, wato musulunci gaba da musulmi su ci gaba, to Allah sai ya tambaye shi ranar alkiyama, sai ya mishi hisabi akan abin da ya bashi na ni'ima, na dama, na wato abin da zai iya yi gwargwadon iko, ya ba da dama, ya ba da gudunmawa, bai ba da ba, to sai Allah ya tambaye shi, ya mishi hisabi akan wannan. Da haka musulunci wato tahiya ce guda, al'umma ce guda. Idan suka haɗa kansu suka tsaya wuri ɗaya, to za su ciyar da al'umma gaba, za su ciyar da addinin su gaba, za a samu ƙarfi, za a samu wato ƙwarin gwiwa da ƙarfafa da buwaya da izza wadda Allah zai kawo muku idan kuka yi riko da addinin shi, kuka taimaka ma addinin shi, kuka ba da gudunmuwarku da gwargwadon ikon ku, to za ka ga Allah ya taimake ku a cikin kowane irin al'amari. Hatta wannan matsaloli da muke gani suna faruwa a ƙasashenmu, idan inda musulmi sun haɗa kansu, sai ka isko duk wata mahita da za su nema sai Allah ya ba su ita, saboda sun haɗa kansu, sun haɗa tsintsiya, sun zamo tsintsiya maɗaurin ke guda, wato maɗaurin ke ɗaya, sun zamo sun dunƙule wuri guda, suna yaɗa addini, suna da'awa, suna ba da gudunmawarsu ga abin da suka da dama ta taimako addinin su, ta taimakon musulunci da musulmi, sai ka isko duk wani abu ba zai gagare su ba. Amma matsalar da aka samu, musulmi sun wace, sun tarwatse, ba su haɗa kansu ba, kuma kowa ya ƙi ba da gudunmawar da Allah ya bashi, kowa ya kame hannun shi ya riƙe, ya bar malamai da aiki su kaɗai an ka bari. Malamai Allah saka musu da alheri, duk wata wahalar duniya da wata wahalar a abun nan gudanarwa sai a ce su ake bari, alhali kowa da damar da zai iya gudanarwa, kowa da abin da zai iya ba da gudunmawar shi, amma sai aka bar malamai su ɗaya suke haɗu tashi akan yaɗa addini. Masu kuɗi sun kame, masu mulki sun kame, masu wato matsayi da wani makami duk sun riƙe hannunsu, da sauran mutane na gari kowa kama hannun shi. To da haka kowa ba da gudunmuwar da Allah ba shi domin ciyar da addinin shi gaba, domin ciyar da al'ummar shi gaba, domin wato ƙaruwar musulunci da musulmi. Wannan shine abin da za ka yi ka tsira duniya da lahira. Abin da ya faru a tarihin sahabbai da annabi da sahabban shi, da kuma abin da ya biyo a tabi'ai da magabata da suka gabata da mai maluma, kowa ba da gudunmuwar da yake da ita ne sai Allah ya sa wannan addini ya yaɗu har zuwa gare mu yanzu. To da sun kame hannuwansu su ma sun ƙi ba da gudunmuwar da Allah ba su iko, ya kaga da kai baka ma samu addini ya zo gare ka ba. Sahabbai sun sha wahala, sun yaɗu a cikin ƙasashe daban-daban na duniya, sun yaɗa addini, sun ba da dukiyarsu, sun ba da lokacinsu, sun yi duk abin da suke da iko a kan shi. To kai ma yanzu ka ba da taka gudunmawa gwargwadon ikon ka domin addinin ka ya ci gaba, domin al'ummar ka ta ci gaba, domin musulunci da musulmi su ci gaba. To wannan shine abin da ya dacewa. Insha Allah dai sai mun je a darasi na gaba mu kawo sauran bayanan da muke tsaye da su. Muna yi mai uwa fata alheri, muna godiya da bibiyan mu da suke a wannan hanyoyi da muka yi bayani, wato na sadarwa, wato na zamani. Da fata Allah saka mu kowa da alherin shi. A wanda ya wannan fassara dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, dan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Sai mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.